A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka da muka saba gabatar da karatuttuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, waɗanda suke kan yanar gizo, wato Facebook da TikTok da YouTube channel, duk dai masu ɗauke da wannan suna. Sannan lambar da muka saba yin amfani da ita shafi mu na Telegram da WhatsApp, kamar yadda take a rubuce, ga ta nan za ku ganta. Sannan a yau ma muna tare da ɗan uwa Malam Usman, wanda muka mashi laƙabi da Majazubul Faida. Za mu ci gaba da gabatar da wasu fa'idoji da taimaka ma al'umma bayan Allah game da yanayin rayuwa da buƙatoci daban-daban da ake nema a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allah, za mu waiwayi wasu fa'ido, ko in ce wata fa'ida mai girman gaske mai kuma matukan tasiri, saboda yanayin da ake ciki da kuma rayuwa, yadda abubuwa suka yi caccanzawa da kuma tsanani da kunci da dai matsi da dai hali da bayi suke ciki, musamman ma iya cewa talaka ko in ce mabukata.
Ake ciki. Alhamdulillah.
So yanzu wace fa'ida ce nake ganin za mu shiga?
To akwai fa'idodi da yawa daga cikin fa'idodin da muke so dai mu gabatar a wannan karo daga cikin irin ruwayoyi na shi Muqatil radiyallahu an.
Za mu ɗora tunda mun gabatar da wasu fa'idoji a sabuwar shekara. Na'am. Na'am.
Yakan yi maganganu da yawa a cikin binnan nasa.
Na'am.
Yakan kuma kawo hujja har kuma kawan irin rantsuwa ga tabbatar da cewa lalle wannan ismin idan aka yi to za a cimma biyan buƙata.
Na'am. Na'am. Za a samu nasara.
To saboda hakan ga za mu shiga bayani akan ismin da za a karanta akan kowace buƙata ne fa wannan.
Na'am. Na'am.
Akan kowace buƙata ne. Amma ana yin shi daren Juma'a ne.
Na'am.
Shi a ruwayan Muqatil ba sai mun fassara shi wannan ɗin ba.
Na'am. Na'am.
Abinda yake cewa waruya anil Imam Muqatil radiyallahu an annahu qala man kana lahu hajatun ila Allah zil jalali wal ikram wal iflal yaqra'u laylatal jumu'ati 100 marratan hadha ad-du'a.
Na'am. Na'am. Wato ranar Alhamis kenan da daddare.
Da daddare.
Shine daren Juma'a.
Da shi daren Juma'a.
Na'am.
Yace fa in lam tuqla hajatahu.
Na'am.
To wannan shine kalimar da muke cewa shi jazba ce ta jashi har yayi irin wannan kalima.
Wato yana girmama sirri ne mai girman gaske wanda Na'am, in dai mutum yayi da izinin Allah, buƙata za ta biya.
girmama saboda shi ba shakku tsakanin shi da Allah. Yayi.
Komin girman buƙata.
To shi Komin girman buƙata.
To wanne ne ismin kenan?
To wannan shine. To ismin da za mu karanta yake cewa to wannan ita buƙata Kanat duniyawiyatan aw ukhrawiyya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shin ta duniya ce ko ta lahira?
Na'am.
To wannan buƙata ya ce za ta biya bi iznillahi. Wa huwa hadha. Sai ce bismillahir rahmanir rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Na'am.
Ya hayyu ya qayyum ya da'im ya fardu ya witru ya ahadu ya malikal mulki zul jalali wal ikram.
Na'am.
Bi rahmatika astaghisu wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Sallallahu Na'am. Ita ce addu'a da za a karanta.
Ita ce addu'a da za a karanta.
Dan sake maimaita ta?
Za a maimaita ta har sau uku saboda Za su ɗauka kuma za su ke ji.
waɗanda za su ɗauka ba? Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya hayyu ya qayyum ya da'im ya fardu ya witru ya ahadu ya malikal mulki zul jalali wal ikram. Bi rahmatika astaghisu wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin sallallahu wa alihi wa sahbihi ajma'in.
alaihi wasallam Na'am.
Wannan shine addu'an.
Na'am, ita ce addu'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya hayyu ya qayyum ya da'im ya fardu ya witru. Wani wasu ce ya watru.
Na'am.
Suna cewa ya watru.
Na'am.
Amma witru din shine abdal.
Witru.
Witru shine abdal. Ya ahadu ya malikal mulki zul jalali wal ikram.
Na'am.
Bi rahmatika astaghisu wa sallallahu ala khairi halqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
sallallahu alaihi wasallam
Bakin addu'an kenan.
Ita ce kafa 100.
Kuma Kafa 100 ake karanta ta a daren Juma'a.
Daren ranar Alhamis kenan da daddare.
Ranar Alhamis da daddare.
Zai zama kaman bayan isha'i ko ƙarfe 1 ko 12 ko dai.
In mutum ya ɗauka bayan isha'in abdal. Saboda amma dai ya shiga farkon daren. A misali a farkon daren dai ai ƙarfe 8 ne dan wani abu.
Zai zama.
Zai abin nan akai. To amma a shige shi din a lokacin ƙarfe 10.
11, 12 lokacin da dare ya fara.
Da ya abin nan akai. To dama wannan lokacin ne Ko sulusul layl.
ko sulusul layl.
Ya zama wato sulusul layl yakan kai ƙarfe kawan 2 da ɗan Wani abu kaɗan.
2 da ɗan wani abu. Na'am. To masha Allah, kuma za a iya ɗaukar shi kowace Alhamis ko za a iya ɗauka daga Alhamis ɗin kowane dare tsawon kwana 7 ko?
Eh to wannan da shi ainihin mai ruwa dai abin da ce kenan.
Ya danganta. So ɗaya ake yi.
So ɗaya ake yi. To amma tunda mutum a yanzu gazazzu ne. Sannan kuma muna cikin bukatoci.
Bukatoci.
Musamman ma na rayuwa da muke ciki a yanzu.
Sannan ga ƙarancin ijaba ga mutane, sannan ga zunubai, ga kuma laifuffuka sun yi yawa.
Ga mutane. To Zunuban suka hana biyan buƙatar. Dalilin kenan shi muqatil ɗin yake maganganu ɗin. Na ganganin in buƙatar kama bata biya ba, kana iya ma musu wasu maganganu. To amma saboda shi yaƙininsa zuwa ga Allah.
Yawwa, da kuma kusancin shi da Allah.
Ya tabbatar da cewa za a karɓa kawai.
Za a karɓa.
Kuma yana tuna yana zato mai kyau zuwa ga zukatan bayan inda za su yi aikin. To yana ganin su ma bayan Allah ne kawarsa. Don haka yasa ke kawo wannan magana.
To masha Allah, insha Allah rabbi za mu dora a gaba a wasu fa'idojin. Wannan za mu takaita a nan, sirri ne mai mutukan gaske mai kuma tasiri kamar yadda aka karanta. Insha Allah rabbi ana iya ɗaukar shi daga ranar Alhamis ɗin da daddare kullum a kafa 100 zuwa a matsayin mako guda, ma'ana sati guda. In kuma Allah ya baka dama ma sau ɗaya kai, shikenan buƙata da izinin Allah za ta biya in aka roƙi Allah.
Ka wanda shi mai ruwan ya kawo.
Insha Allah.
Amma kafa 100 ake karantawa.
Kafa 100 za kuma a yi mafitahul amali, ma'ana a yi sallah, a yi nafila Raka'a biyu ko da Fatiha da alam nashara, Fatiha da iza ja, aka sallami a istighfari, a yi salatin annabi, la ilaha illallah, sannan sai a karanta ismin.
Nafiloli.
To a samu turare mai kyau mai kamshi sai a shafa.
Alhamdulillah.
To sannan a daga hannu a gaya wa Allah buƙata, da izinin Allah buƙata za ta biya insha Allah.
Kowace ce fa.
Insha Allah rabbi. To Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya ba mu sauƙi a rayuwa, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kowace aka ce. Alfarma Annabi Muhammadu Rasulullahi Amin. Muna godiya ga malam.
Masha Allah.